Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiyya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar muna kawo muku abubuwa kala-kala, ku san su, ku gan su, kuma ku san hanyar da za ku bi ku magance matsaloli da su cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allahu a wannan bidiyon mun ɗauko muku wani abu wanda kun san shi, ga shi nan kuna ganin shi, ga shi nan kuna ganin shi, ga shi nan. Wannan shi ake cewa ganyen magarya. Da Larabci ana ce mar sidir, da Turanci kuma ana ce masa jujube leaves, jujube leaves ko kuma sidr leaves ko kuma ganyen magarya da Hausa. To wannan shi ne ganyen magarya, kuma ana amfani da shi wajen magance matsaloli daban-daban a jiki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku shi, ku gan shi kuma ku san shi, ku san kuma hanyoyin da ake bi ake sarrafa shi domin a magance matsaloli da yawa a jiki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To kamar yadda kuke gani, wannan shi ne ganyen magarya. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan ganyen magarya da kuma za mu faɗi fa'idan shi. Mun san yana da fa'idoji da yawa. Wasu kawai abin da suka san ganyen magarya ana yi da shi shine ana wanke gawa da shi, wasu kuma abin da suka sani ana haɗa sabulun kama ruwa da shi, wasu abin da suka sani ana tafasa shi ana kama ruwa da shi. Macen da ta gama jinin al'ada take so ta gyara gabanta, ta gyara jikinta sosai, za ta yi amfani da shi. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake amfani da shi domin magance matsalar sanyi, sanyi na mara kowanne iri ne, fitar farin ruwa kike fama da shi, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, buɗewa saboda sanyi da kuma ƙaiƙayi da kuma rashin gamsar da miji, rashin sha'awa, rashin ni'ima da dai sauran matsalolin sanyi. To insha Allahu in dai kika yi amfani da wannan ganyen magaryan, sirrin da za mu ba da, kun ga gashi nan wannan ya yi kyau, shanya ce ta inuwa. Dama abin da ake so, duk abin da aka ce za ka samo shi a ɗanye, to ana so idan za ka shanya shi, ka shanya shi a inuwa. In ka shanya shi a inuwa, to shi ne zai zama na sinadaran da suke jikin shi ba su fita ba, kuma ba wani abu da ya same shi. To haka ake mar, to gashi nan dai. To shi ne za a samu idan aka samu ganyen magarya. Yawwa, to idan kika samu ganyen magaryanki ko ki same shi, ko in kika je Islamic Center ki iya samun garin shi, garin shi za ki iya samu, ko kuma ganyen ma, to sai ki samu ki daka shi ya zama gari. Idan ya zama gari, idan kina fama da matsalar sanyi, kowanne irin sanyi, za ki iya amfani da ganyen magarya ki magance shi. Idan kika samu ganyen magaryan, garin shi, in kika samu babban cokali, babban cokali za ki samu. Bara ku ga babban cokali, wannan shine babban cokali, ga shi nan, wannan shine babban cokali. To misali a ce wannan garin ganyen magaryan ne kika ɗebo shi, to kika ɗan girgije shi haka, to shine girgiji ko girgijin shi, to shine za ki na sha a madara ko nono, za ki na sha a madara ko nono. Za ki ɗibi haka ki girgije garin shi kenan. In kika haka kamar garin shi kika girgiza, sai ki samu nono ko madara ki zuba ki sha, ki sha da safe, ki sha da yamma. Insha Allahu duk wani dattin mara da sanyin mara Ko ƙaiƙayi ko rashin sha'awa ko rashin ni'ima, in dai kika gwada wannan sinadarin, to insha Allahu za ki ga kin samu waraka a wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To kin ga wannan dama ce da za ki yi amfani da ita ki magance matsalar ki ta sanyi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta da subscribe da comment da share, kuma kada ku manta ku mana like ɗin wannan bidiyon, wanda hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kala-kala. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.